Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Gare Ku Matasa, shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga nan tashar mu ta New Africa TV Hausa, wanda ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman na saba jagoranta. Idan ba ku manta ba dai, a makon da ya gabata mun kawo muku shiri a inda muka tattauna akan batun da yake magana akan mahimmancin motsa jiki musamman ga matasa da kuma irin amfaninsa a cikin al'umma, a inda daga bisani kuma muka kwararo da wato ainihin sharhi akan abin da yake gudana a yanzu haka, kusan za mu iya cewa ya tafi da hankalin da yawa daga cikin matasa, wato gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da ke gudana a ƙasar Rasha, wanda muka tattauna musamman akan abin da ya faru akan ƙwallon ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Iceland. Kuma muka yi waiwaye a dan tafiya, muka tattauna akan ƙwallon ta ƙasar Najeriya dai da ƙasar wato ainihin Croatia. Yau kuma za mu tattauna ne akan yadda ƙwallon ta ƙasar Najeriya ta kasance da abokiyar karawarta, wato ƙasar Argentina, wanda idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, ƙasar Argentina da ƙasar Najeriya dama ƙasashe ne da suka saba gogawa, haka kuma akwai ya tsama tsakaninsu. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za ku iya samun mu ta kan lambar waya kamar haka. Lambobin wayan mu su ne kamar haka: 002491834344688. Sai mun ji daga gare ku. To, kamar wancan lokaci, baƙin namu su ne Malam Isa Hussaini Hussaini Isasko da kuma Abdulaziz Muhammad, coach na Al'ahli da ke nan Khartoum. Mune muku barka da shigowa wannan shiri a karo na biyu.
To, muna amsa, muna
Masha Allah. To, Malam Isa, kaga yadda abubuwa suka kasance, musamman idan muka kalli yadda ƙwallon ƙafa ta gudana tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Argentina, a inda aka tashi ci 2-1 a wannan ƙwallo. Yaya ka kalli ƙwallon a lokacin farkon farawarsa? Me kai tunanin zai kasance? Da kuma ya riga abin da ya kasance, yaya ka kalli abin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, kuma ina muku barka da shigowa wannan shiri na Gare Ku Matasa. To, a gaskiya dai wasa tsakanin Najeriya da Argentina ba wai wannan karo aka fara buga shi ba, dama mun sani tunda an buga ya kai kamar sau huɗu ko sau biyar. Wanda koyaushe Argentina ce take cin galaba akan Najeriya. To, amma wannan da aka yi, kafin a yi gaskiya, saboda ƙoƙarin da Najeriya ta yi akan Iceland, kuma ganin cewa Argentina sun buga da Iceland sun tashi kunnen doki, sai muna ganin cewa to, Najeriya tunda ta je ta doki Iceland Ci 2 da nema.
da ci 2 da nema.
To, muna gani cewa da wannan tashkilan da kocin ya yi, saboda idan muka duba wasan farko da Croatia, shi mai koyarwan ya wani tashkila ne wanda yana ganin zai ba samu nasara, sai kuma bai samu nasara ba. To, da ya zo wasan Iceland kuma sai ya canja tashkilan shi, sai kuma tashkilan ta zama An yi nasara.
an yi nasara. Hanyar. Na'am.
To, sai muna ganin cewa da wannan tashkilan da ya yi, in dai aka samu Allah ya ba da sa'a, za a iya Za a iya doke Argentina kuma a samu shiga gurbin wannan ragon 16.
aka maimaita irinta. Eh, duba da cewa a wasan Argentina na farko wanda ta buga da ƙasar Croatia, ƙasar Croatia ta ci ƙasar Argentina kwallaye guda uku, wanda ƙasar Croatia Najeriya biyu ta ci ƙasar Najeriya. Kaga wannan shi ma yana nuna cewa Najeriya duk ta yi wani ƙoƙari. Ba ka ganin cewa ainihin rashin jajircewa na 'yan wasa ne ya sanya faduwar Najeriya a wannan wasa da aka buga?
Wallahi akwai, ba duka ba ne za a ce rashin jajircewan dukansu. Akwai wanda sun jajirce sosai, sun nuna cewa suna so a buga, amma shi wasan ƙwallon ƙafa, wato abin da ake kiran shi, shi tim ne na mutum 11, ko ba haka ba ne? Hannu ɗaya ba zai ɗauki jinka ba, dole sai sun zama 11 nan, kowa yana yin abin da ya yi abin nan.
Wato kowa sai ya riƙe ɓangaren
Kowa sai ya riƙe ɓangaren sa, ya ba da nasa gudunmawa. Idan aka samu mashkila daga gurin guda ɗaya, zai iya haddasa wa sauran mushkila, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To, amma ka ce ba su jajirce gaba ɗaya ba, ba ka musu adalci ba. An jajirce, kowa ya iya ƙoƙarin shi. Sai dai kawai matsalan da aka samu shine daga farko wannan ƙwallon da aka ci mu na farko, wanda aka je hota daga tsakiya, za a iya cewa an samu kuskure daga gurin su masu tsaron gidan da suka bar shi.
Wato daga wajen 'yan baya kenan.
Kuma kamar yanzu Messi.
An san shi duk duniya dama. Idan dai ido biyu da raga, gaskiya.
Wato dama ya kware shi a wannan fage.
Ya kware Ne dan duk wasa mun haɗu sai ya ci mu. Duk wasa mun haɗu ya ci mu.
Na'am.
Abin da ya kamata shine a cikin 'yan wannan wasa guda 23 da aka taho da su na Najeriya, akwai 'yan wasa guda biyar waɗanda su sun buga wancan World Cup din na 2014.
Wanda ya wuce kenan.
Eh, kuma sun san suna da khibiran da ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun yi bayani abin da ya faru wancan karan. Kuma shi ma mai koyarwan yana da khibiran da ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun ba da gudunmawa a bayan nan, cewa a yi ƙoƙari a bawa shi wannan Messin kyakkyawan kula sosai.
Saboda a magance. Saboda kada ya samu damar da ya samu a yanzu ya yi amfani da ita.
Sosai ma kuwa. Kaga wancan karan na 2014 biyu ya ci mu. Ya ci mu gwalagwalai guda biyu, ɗaya daga bugun tazara, ɗaya kuma da ya zo ya ci abin nan. To wannan karan kuma sai ya samu, tun da ya jefa mana wannan ƙwallo ɗayan, sai zama cewa mun fito gaba ɗaya muna neman mu ci bal ɗin, sai muka manta da
Wato can masu tsaron gida.
can masu tsaron gida. Abin da ya kamata a yi shine da ya kamata shi mai koyarwan ya gwada, tun da ya a farkon rabin lokaci ya gwada wannan tashkilan, ya ga cewa an samu matsala. Da a mai matsayin shi, ni dai a nawa tunanin, ya kamata a ce sai canza wani tashkilan ya gani, tunda a wajen inda an tashi kunnen doki, Najeriya ta yi qualifying.
Wato da kunnen doki ma aka tashi, ita Najeriya ta wuce.
Da aka tashi Najeriya ta yi qualifying, tana da za ta samu nukɗa fiye da Argentina. To amma da aka zo bayan an dawo hutun rabin lokaci, sai aka samu bugun daga kai sai mai tsaron gida, muka samu muka ci. A wannan lokacin da muka ci, ya kamata a ce har an kai ma minti 80 muna kunnen doki. Ya kamata a ce shi mai koyarwar, to tun da ya ga an kai minti 80, to in an tashi haka zai iya An samu nasara.
An samu nasara.
Me ya kamata ya yi? Ni a nawa tunanin, a ɗan ƙaramin tunani na fa, dan ba wai zan ce na fi shi ba. Me ya kamata ya yi shine yana da wajen mutane guda uku wanda suke zaune a waje.
Ba su shigo ba.
Wanda ya kamata a ce ya cire na gaba, tunda ba neman ci yanzu yake yi ba, sai ya cire guda ɗaya na gaba, sai ya ɗauko wannan mutane biyun ukun da suke defend wannan. Akwai Onazi, yana iya tarewa shi ma.
Wanda su 'yan baya ne kenan.
Eh, su 'yan baya ne.
Za su hana a shigo.
Sosai ma kuwa. Akwai John Ogu, shi ma bai buga wasan ba ina jin kuɗi, yana da kyau, yana da tsayi wanda zai je tare baya. Sannan akwai Abdullahi Shehu, shi dama wannan dan baya ne.
Wato diraku dai ya kamata a saka a bayan ta yadda babu wani Messi ko wani kafin Messi da zai iya kutsawa ya shigo.
Sai ya tare bayan. Ni a nawa tunanin da sai a tara wannan, a tafi wannan minti 10 da ya rage a danne su a haka, a tafi a je kunnen doki. To amma da yake ƙwallo ce, ko ya kai, inda Allah ya riga ya rubuta, bayan da za ka yi.
Ba yadda za a yi.
A minti 86 sai a gashi nan aka zo Kuma abin mamaki shine dan baya ne ya zo Ya ci, dan bayansu ne ya zo ya ci mu.
Aka ƙara ta biyu. ya ci.
Wannan shine abin da ya fi bani ma takaici.
Subhanallah.
Gwara ma a ce da wani dan gaba ne ya ci, eh to, amma dan baya Eh, babu damuwa, an san dan gaba ne.
Ko da Messi ne ma ya ƙara ba. Coach Aziz, a matsayin ka na mai horar da 'yan wasa, kuma ka kalli yadda wannan wasa yake gudana na cin gasar kofin ƙwallon kafa ta duniya wanda a yanzu haka yake gudana a ƙasar Rasha.
Na'am malam.
Kuma ka ga yadda wasan ƙasar Najeriya da Argentina ya kasance. Gashi bayan kammala wannan wasa, kafofin sadarwa na sada zumunci wanda ya shafi Facebook, Twitter, WhatsApp da dai sauransu, da yawa daga cikin mutane suna ta korafin cewa shi alkalin wasa akwai wasu damammaki da ya hana ƙasar ta Najeriya, wanda sanadiyar haka ne ya hana ta kai wato ainihin bantanta a ciki, har da bugun daga kai sai mai tsaron gida. Shin ya halatta ga shi alkalin wasa ya hana irin wannan bugu na daga kai sai mai tsaron gida idan an samu ko wani abu makamancin haka?
Ainihin bismillahir rahmanir rahim. Shi a ƙwallo dama shi yasa ake ce mai ƙwallo akwai room for mistakes. Dama an yarda cewa mutane za su iya kuskure, su masu bugawa har da shi kocin, kamar yadda Malam Isa su yake magana akan kocin ya kamata yi kaza, ya kamata yi kaza, ya kamata yi kaza, ya kamata yi kaza. To hakan ma shi ma kan shi Alƙalin wasan shi ma yakan yi kuskure wanda za a ce ya kamata a ce ya ba da kaza, ya kamata a ce ya ba da kaza, ya kamata a ce ya ba da kaza, saboda ka san shi ma ai dan adam ne kuma zai iya yin kuskure.
Alƙalin wasa. Kuma kowane ɗan adam na iya kuskure.
Yawwa, yana iya yin kuskure. Ka gane?
Korafin da mutane suke ta yi bari
Shi matsalan, eh, na san korafin da mutane suke yi. To ai ba za a daina korafi ba, saboda mene? Saboda ai abun bai zo a their own favor ba. A duk yadda aka yi, inda abu bai zo maka ba, kai zaka iya faɗa ka ce a'a, ai an cuce ka ne, ai an yi kaza ne ko ba ai kaza ba. To amma in dai mutum zai magana akan technical aspect of the game ko kuma tactical, to shi ya kamar da Malam Isa su koyi magana, Yanda muka yi approaching din national team ɗinmu suka yi approaching din game din, a nawa gani ba su yi approaching din shi a yanda za su yi su samu ainihin point din da suke nema ba. Kai da kake neman point guda ɗaya, to sai wanda yake neman 3 point ya zo ya samu 3 point, kai kuma ka samu 1 point ba, kuma an dawo da ka dawo da kanka cikin wasa, ka yi samu nasara dawo da kanka cikin wasa bayan kuma kana one goal down.
Bayan wani ƙoƙari da kai kuma yanzu ka zo ka koma baya.
Ka zo ka samu nasara, ka dawo cikin game din kuma saura maka minti 10. Ya kamata dan wannan lokacin shine ake nuna cewa technicality din coach ko kuma wani technique. Ba wai ina ba wai ina raina shi ba ne ko kuma wani abu, amma na duba kaman mun dan gaza a wajen ƙoƙari, a ainihin last ƙoƙarin da ya kamata mu yi.
Wato ƙwarewar shi mai horarwa.
Duk da dai ba za mu ce mun kai Argentina ba ne technicality ko wani tactical, amma batun wai kamar referee ko ya ba da penalty ko bai ba da penalty ba ko wani abu, ni a gani na kawai ai referee ne, shi ma zai iya yin kuskure kamar da kowa zai yi kuskure. Yanzu ai mu ma mun samu infirada kamar one on one, mutum daga kai sai gola, Ighalo din na wannan striker guda biyu. Ai ƙwallon ma da aka ce penalty ne, shi din ai sanda ya buga, sanda bayan ya ɗauki hannun dan Argentina din, sanda ya buga ta fita kafin ya daga hannun shi ya ce aka ce aka dage aka ce penalty.
Haka.
Zai mai iya yiwuwa ne referee ya bar mai akan cewa advantage ne saboda ya sha. Dan yana ganin shi kadai ne sai gola, yana iya yin controlling kawai ya placing ya sha.
Wanda zai samu
Yana iya buga so ɗaya kawai ya sha.
Sai kuma Cilla ta waje.
To sai referee bai hura ba, to kuma sai ya cilla ta waje, kuma sai ya dawo.
Sai ya dawo ya ce a bashi.
Kaga decision din is very difficult for the referee.
Wato babban korafin da matasa suka fi, ko in ce mutane suka fi, shi ne shi wannan taba ƙwallon da ya da hannu ya fito fili sosai.
Ya fito fili, amma an ka duba abin da ya faru bayan ya taba ƙwallon da hannu, abun kuma ya zo mai balance shi da yake bayan shi striker, kuma referee bai hura ba.
Eh, wato kamar dama ce shi ma ya bashi.
Kaga shi da kamar yanzu Thank you very much. Shi a ƙwallo, in kamar yanzu ni ina buga, Malam Isasko opponent ina ne, sai Malam Isasko ya yi foul, to in ƙwallon ta zo wajena kuma ya zo min da kyau, to referee ba zai hura ba, ba zai hura wannan foul din da Malam Isasko ya yi ba.
Saboda dama in ya hura ma kai za a bawa.
Saboda ƙwallon ta zo min da kyau, bata lokaci ne, ni zai bawa aiko.
Da haka kawai
To sai ya bar min. In ya bar min ya nuna kaman advantage kenan, yana nuna advantage instead ya hura a tsayar a yi wani bata lokaci. To immediately kawai sai ya ki hura, sai ya bar min. To kaga lokacin da ni kuma na je na tabar gaza na je na yar da shi, ba zan dawo in ce kuma a dawo kuma a bani wannan abu ba.
A dawo wancan dama biyu kenan.
Ka gani? Yawwa, kaga kamar an bani dama biyu kenan. To shi kuma ai wannan kuma za ta samu wannan flair din da ta saba samu ba, ka gane?
Wato su ma kenan sai korafin ya koma na wancan ɓangaren ne.
To kaga sai ya koma ta wancan ɓangaren, su dinga cewa to ai an bashi dama kuma aka dawo kuma.
Aka kuma dawo.
Ka gani, ƙwallo ta sauka a hannun shi kiri-kiri, kowa ya gani. Ko da referee ma da ya koma ya duba a VAR din, ai ya gani cewa ta doki hannun shi, ba wanda zai iya denying din fact din. To amma ya ba da advantage, me kai da advantage ɗinka? Ka gane? To kaga wannan VAR din ba wai kawai za ka gani a television ba ne kawai ka dawo ka yanke shawara kai as a referee. Akwai waɗanda suke control din VAR din, referees guda uku ko huɗu suna wannan department din, suna wannan office din.
Ɓangaren.
Dole fa su za ka yi communicating da su, duk da dai kai ne kake da final decision kai as a referee, amma dai yawa su mataimaka ne, za su baka shawara kuma.
Wayancan mataimaka ne a gare ka.
Abu ne kawai da fraction of time yake amfani da shi. Ka gane ko? Duk da ma ana cewa at the end of the day they will not be perfect, they are never perfect, tunda su ma mutane ne. To amma dai duk da haka za su ba shi shawara, ka gani? To ni a gani na da kuma ganin mutane da yawa, technically wanda zaka dole ne ka ajiye in kana so ka ga abu don ka karu, to zaka ajiye wani son kai, ko kai dan Najeriya ne ko kai dan Argentina ne, ka ajiye shi a gefe.
Ka ɗauko abun da yake na asali a ciki.
Ka ɗauko abun a asali. A ƙwallo dama normally akwai advantage, akwai fouls, akwai advantage. To an yi foul din, to kuma amma ƙwallon ta sauko wannan striker nan a daidai a kafan shi.
Da haka sai ba shi dama.
Kuma lokacin ba a hura ba, kaga ba a hura ba, definitely ya ba shi dama kenan. Sai shi ma ya buga ta yayar.
To kaga banda kasancewar ka mai horar da 'yan wasa, kuma ka samu horo kai ma a kafin ka zama mai horar da 'yan wasa, ba lalle sauran mutane, gama garin mutane, su san da cewa akwai irin wannan abun ba.
Haka ne.
Kila shine dalilin da ya saka korafi yayi yawa a kafofin sadarwa da yawa.
Ake ta magana, ake a ce Afirka, a ce ba Afirka ba. Abun yana faruwa, zaka ji mutane suna magana, amma an ka duba magana kamar yadda malai za su koyi magana ne daga farko cewa in za a yi maganan, a yi analyzing din issue din, za ka zo ka gane cewa to wani maganan to sai ga ba wai laifin Wannan shi referee din, shi alkalin wasan ba ne. Saboda alkalin wasa definitely akwai lokacin da yake yin kuskure, amma akan wannan ƙwallon ni ma daga farko na ce ai wannan penalty ne da na fara gani. To amma da ya koma ya je ga VAR, ni ma na tsaya na duba, sai na ga ai to ƙwallon fa bai hura ba, ta sauka a kafan player mu.
Da haka sai ba shi dama.
Me ya kamata ya yi shi a sai player? Kawai ka saka ƙwallo a zare tunda ba hura ba.
Wato dai yayi wasa da dama su a taƙaice.
Yawwa, ko kuma ya buga ko kuma ya batta ya daga hannun shi, shi yana da foul.
Eh, abu biyu kenan ya kamata yi.
Kaga Dole referee zai hura ya ce to an yi foul. To kai sai ka buga ka yar. To kuma ka dawo ka ce kana neman foul, kaga kana so ka nemi wani abu ne. To kaga yasa ba ban cika wannan ba technical approach da muka yi a wasan shine ya cuce mu sosai.
Haka ne.
Mutanen nan sun karance mu sosai sosai, mu kuma ba mu musu wani karatun kirki ba. In ka duba yau yanzu haka daga kallon wasan su muke yanzu haka, kaga huɗu aka sha su yau.
Aka shiga kawai kai tsaye.
Huɗu aka yi musu, Faransa ta yi musu, dama za ta yi musu shida, saboda defense ɗinsu gaba ɗaya ba su da gudu, tsofaffi ne da sauransu.
Wato 4-0 dai a taƙaice aka.
4-3 suka yi, amma da za su iya kai su biyar ko wani abu. Ai ko wannan da mun yi musu karatu kamar yadda su Croatia suka yi musu karatu, da mu ma za mu iya shan su, saboda muna da yara masu gudu, su Ahmad Musa, muna da su Victor Moses, muna da duka players wanda suke da gudu sosai, wanda wayannan defenders nasu ba za su iya kamo su ba. To amma sai mu yi amfani da daman ba mu yi approaching din game din a yanda ya kamata ba technically.
Yadda ya kamata.
Ba wai ina magana akan cewa shi coachin ya gaza ba ne ko kuma yana da wani experience inda ya fi shi ba ne, amma sai na ga waɗanda suka yi approaching din Argentina a wannan shekaran yadda ya kamata su yi approaching ɗinsu, sun samu nasara a kansu.
Sun musu kaca-kaca.
Saboda Argentina tun da na san su over 15 years, wannan shekaran shine suka zo da the most hard of team, yani the most weakest team wannan shekaran suka zo da Marasa kyau, weak team, team ɗinsu ko ƙarfi bai da shi banda Messi.
Wanda ya fi wato ainihin 'yan wasa masu kyau.
Kuma bayan ya zo bai da ƙarfi, kuma sai coach ɗinsu kuma sai ya zo yana sa wasu abubuwa kaman ko yana da matsala ne da wasu players ɗin. Dan wa'anda muke gani a bencin su sai mu ga cewa to kamar fa sun fi na cikin fa, ko da muke kallon su a Europe, kamar su Dybala da su Icardi wanda ba ma zo da shi ba ma gaba ɗaya, sai muke ganin kamar wanda wayannan za su shiga cikin fili kamar za su yi ƙoƙari.
Kamar sun fi na ciki kenan. To da za su fi na ciki taɓuka wani abin arziki.
Kamar yau kaga sai ya ajiye Aguero ya saka wani lamba 13. Wannan lamba 13 zai gama guje-gujensa bai komai ba, amma kuma daga Aguero ya shigo cikin minti 15 sai ga sai ya sha ƙwallo.
Sai wani abu To idan muka dawo wajen Malam Isa, ka ji yadda coach ya kwararo mana da bayani akan yadda ƙwallon ta kasance da kuma yadda shi yake kallanta. Ƙasar Najeriya ta shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya lokuta da dama, kuma bata taɓa samun nasara ba. Gashi kuma ita wato ainihin ƙasar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, kowane lokaci tana ƙara shiga. Shin baka ganin yawan canza masu horarwa da ake yi da wasu abubuwa makamantansu shine yake jawo ƙasar koma baya na samun nasara a wannan gasa?
To, wallahi dai ba ma ƙasar Najeriya ba, ƙasashen Afirka ma gaba ɗaya ba wanda ya taɓa samun nasara. Ba wai Najeriya ba ce kawai, don in ana magana za a yi magana ne gaba ɗaya nahiyar Afirka. Zan iya cewa akwai wasu ƙasashe da sun nuna jajircewa Afirka, kamar irin su Ghana, su Cote d'Ivoire, sun kai wani mataki wanda
Na kusa da kusa da na ƙarshe.
Kusa da na ƙarshe, wanda sun yi ƙoƙari sosai. To amma kamar yadda kai maganan cewa canza yanayin canza masu koyarwa, shi ma yana iya kawo naƙasu ga tim. To amma shi wannan ba za mu ɗauke shi a matsayin wani abu ne wanda zai kawo naƙasu sosai ba. Saboda me? Kafin in dai ba wai an mai koyarwa wai ba wai an daidai za a tafi World Cup din ne aka je aka canza mai koyarwa ba, to shine za a samu naƙasu. Amma ana ɗaukan canza mai koyarwa, tunda shi wannan World Cup ɗin bayan shekara 4 da ake yi. Akan ɗauki mai koyarwa shekara 2 kafin World Cup ɗin. To kaga a nan ya haɗu da 'yan wasa, ya san me zai yi, ya san su, ya yi abin nan.
Ya san
To nan dai ba za a iya cewa wai matsalan canza mai koyarwa wai shine zai kawo mana har mu samu wannan ɗin ba. Yana to akwai lokacin da zai iya rashin kawo, kamar yanzu lokacin da aka kawo Sunday Oliseh. Kaga shi ɗan Najeriya ne. Kuma da muka duba kwalin shi, babban coach ne sosai. Don a yanda kiyasi ya nuna shine duk a cikin Najeriya ma babu mai kwalin shi a harkan koyarwa.
Harkar ta ƙwace-ƙwace.
Ya zauna ya yi karatun sosai. To amma da ya zo national team ɗin, ko wata 6, wata 7, sai abu duk suka rikice a national team ɗin. Kaga shi ɗan gida ne, kuma gashi babban coach ne. To amma abubuwa sai suka rikice.
Al'amarin sai ya gagare shi.
Aka samu matsala tun daga matsalan captain, ya samu matsala da shi, ya fara samun matsala da wasu 'yan wasa. Ƙarshe ma dai daga baya ya zo ya ce ya ajiye, shi ba zai iya ba. To wannan shi ma kaga matsala ne na mai koyarwa. To amma na ga wannan shine awwal marar da aka samu matsalan irin wannan matsalan, don daga baya an yi su Stephen Keshi, an yi su Clement Westerhof.
Shi ma ɗan Najeriya.
Wannan Stephen Keshi wanda ya ci Nations Cup tun yana dan ƙwallo, ya zo kuma ya ci yana mai koyarwa, sannan kuma ya taka rawan gani wa Najeriya sosai. Ga wancan wanda ya ci mana USA, wanda ya ci mana Tunisia 94, Clement Westerhof, wanda lokacin ya haɗa 'yan wasa masu kyau sosai. To kaga ba za mu manta da shi ba. An taɓa kawo wani babban coach ma wanda ya kai mu France 98, ina jin ko Bora ne sunan shi. Babban coach ne sosai, amma da ya zo ya shiga team ɗin Najeriya, ya zo ya gani ya yi kalamai wanda ba su yi ma Najeriya daɗi ba. Saboda me? Shi yanda ya so zai samu Najeriya, sai ya ga ba haka ya samu Najeriya ba. To wani lokaci akwai matsalan mai koyarwa, wani lokaci kuma akwai matsalan su masu gudanar da Ba ma wasu wannan ba, ita NFF ɗin, masu gudanar da harkokin wasan na Najeriya, su ma suna da matsala sosai.
Wato su kansu 'yan wasa.
Sannan kuma za a iya samun matsala daga wasu 'yan ƙwallo. To amma wayannan matsalolin duk ba shine zai ce wai za mu tsaya mu yi mu dogara da su ba. Ai kowane ƙasa ma tana da irin wannan matsala. Kamar yanzu mu ɗauka yanzu kamar Faransa, sun samu irin wayannan matsalolin wanda har suka kori wasu 'yan wasan su ma. Amma me bai hana su kuma su zo su yi abin da taka rawan gani ba. Wannan kuma ba za mu ce dalili ba ne na cewa wai ba za mu kai wani guri abin nan ba. Amma sai dai me, mu a Afirka yadda muke gudanar da ƙwallon mu gaskiya ya sha bamban da yadda Turai suke yi da kuma yadda 'yan America suke yi. Su nasu harkan gaskiya akwai ci gaba sosai fiye da namu.
Ya bambanta kenan da na 'yan Afirka.
Ya bambanta gaskiya. Ya bambanta.
To, waɗanne matsaloli ne kake ganin sun fi addabar mu 'yan Afirka a misali a harkar ƙwallon ƙafa?
Wallahi matsala na farko shine shi ɗan Afirka gaskiya, kamar yanzu a ga yaro ya taso daga gida cewa yaron nan yana da talent ne na ƙwallo, shi talent ne, shi ƙwallo ya iya kawai. Wannan shi kuma kawai karatu ya iya sosai. Wannan shi kuma kawai aikin jarida ya iya. Kowa da irin fannin shi. To shi dan Afirka ba zai duba wannan fannin ba, kawai zai duba me ake samu, me ake yi, zai ce to dole sai ka yi.
Ko menene ra'ayinsa?
Eh, ko a ce menene ra'ayinka, sai ce to kai fa dole sai ka yi wannan. To amma shi bature da ya taso ya ganka cewa ga abin da ka fi ƙwarewa a nan, to zai ɗauke ka ne kai ka wannan fannin. Shi za ga su da ƙananan shekaru, wani tun yana shekara 8, shekara 7 ake kai shi makarantar ƙwallo. Wanda mu kuma wani zaka samu sai ya kai shekara 25 ma zai ce zai yi ƙwallon, wani sai ya kai ya fara girma ma zai ce zai yi ƙwallon. To kaga ya sha bamban.
Sosai.
Wannan shi ya taso shi ne tun yana ɗan ƙarami an ɗaura shi akan wannan turban. Kai kuma sai da ka girma ne ma ka zo ka ce ka sa ra'ayinka za ka yi wannan abun. To kaga ba za ka haɗa ba, saboda wannan shi ta riga ta zama mashi jiki.
Wato ya fara tun lokacin yana yaro har ya ɗago ya kai ga wani marhala.
Tun yana ɗan yaro ya zo ya mai da ita sana'an shi. Kamar yadda Hausawa suke cewa bishiya tun yana ɗanye ake tankwara shi, in ya riga ya abin nan ya bushe ba zai iya tankwarwa ba, sai dai karye.
ake To masha Allah, za mu dasa aya a nan, mu je hutun rabin lokaci, kana mu dawo mu ci gaba. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kada dai ku manta shirin Gare Ku Matasa ne ke zuwa muku daga nan tashar mu ta New Africa TV Hausa, a inda muke tattaunawa akan sharhi akan gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da yake gudana a yanzu haka a ƙasar Rasha. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Ta jama'a, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, muna tattaunawa ne akan wato ainihin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da take gudana yanzu haka a ƙasar Rasha, a inda muka tafi wata rabin lokaci, yanzu kuma za mu ɗora. Kafin mu ci gaba, za ku iya samun mu akan lambar waya kamar haka: 002491834344688. Zan sake maimaitawa: 002491834434688. Sai mun ji daga gare ku. A Coach Aziz, kaji yadda abubuwa suke ta gudana kamar yadda ake ta tattaunawa kan wannan al'amari na cin gasar kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya an fara ta ranar 13 ga watan Julai, Juli na shekarar 1930, wanda ƙasar Uruguay ta fara cinye shi. Haka kuma daga cikin ƙasashen da suka ci gasar kofin, wasu daga ciki akwai ƙasar Brazil wanda ta ɗauki wannan kofi sau kusan biyar, sai kuma ƙasar Germany wadda ta ɗauka sau huɗu, da ƙasar Italy wadda ita ma ta ɗauki wannan kofi sau huɗu, sai Argentina sau biyu, ƙasar Uruguay ta ɗauka sau biyu ita ma, Ingila, Faransa da kuma Spain sun ɗauka sau ɗaiɗai. Ƙasashen Afirka sun kasance suna shiga cikin gasar kofin ƙwallon ƙafa ta duniya tun lokacin da aka fara ta har izuwa yanzu, gashi ana yin na karo na 27, amma kofin bai taɓa zagayowa wannan nahiya ta Afirka ba. A yanzu haka halin da ake ciki ma, ƙasashen na Afirka gabaki ɗaya sun tattare ya nasu ya nasu daga ƙasar Rasha sun yi ƙasashensu. Me kake ganin babban matsalar da take faruwa, duk da cewa wasu na kallon al'amarin a matsayin wani abu na namu na namu su tattaho, wato shi kofin nan ya tattare ya ƙare a yankin Europe, ba zai tsallako nahiyar ta Afirka ba? Wasu kuma suna ganin cewa ɗungurungun ma dai akwai wani lauje a cikin naɗi ne wanda ya hana kofin zuwa nahiyar Afirka. Amma a matsayinka na tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa kuma coach mai horar da 'yan wasa, wani irin kallo kake wannan al'amari?
Shi babu maganan wani lauje ko wani abu, ka gane? Magana ne wanda yake kunshe da preparation da kuma yake kunshe da kwarewa da sauransu.
To shirye-shirye.
Da shirye-shirye. To ba za ka yi, bai zai yiwu ba ni a ce ni na riga ka kwanciya kuma kai ka riga ni tashi, ka gane?
Haka.
Wa'annan mutanen sun daɗe suna yin wannan abun. They are very current. Duk abun da ya kamata su yi suna yi akan ci gaban wannan Ƙwallon ƙafa.
Ƙwallon ƙafa. Na'am.
Ka gane ko? Especially wayanda 'yan Europe da sauransu, ka bar ma 'yan South America.
Na'am.
Yanzu in ka duba yadda ƙwallo take ci gaba a Europe yanzu, kamar Spain da kuma Ingila da kuma irin su Portugal da kuma su Scotland da sauransu. In ka duba yadda ma daurin su yake, yadda league din su yake, ba za ka yi comparing din shi da league ɗinmu na Afirka ba. Ka gane? Za ka duba ka ga kai kanka ma, kai da kake Afirka, kowane sati kana Allah Allah sati ya zagayo don ka je ka biya kuɗi ka kalli league ɗinsu.
Saboda daɗin da yake da shi.
Wato ƙungiyoyin ƙwallon ƙafansu na cikin gida kenan.
Ya mana ƙungiyoyinsu, yadda suke tafiyar da al'amuransu da komai da komai. Ba zai yiwu ba yanzu haka kai kana expecting kuma in aka je aka haɗa ka a waje ɗaya da su a gasa guda ɗaya, kuma kai ka zo ka yi wani ka taka wani rawan gani a kansu ba.
Idan muka yi waiwaye a dan tafiya, bari in tare numfashin coach. Akwai lokacin da ƙasar Ghana ta buga wannan ƙwallo, har ta zira ƙwallo a raga, aka fito da ƙwallon da hannu, amma dai duk da haka lafari ya daure bai.
Ai, Uruguay ne na tuna da aka yi da Ghana da Uruguay, ta zira ƙwallo kamar za ta shiga raga, don bata shiga ba, sai Suarez ya saka hannu.
Haka. Ya fitar da ita.
Saka hannu ya fito da ita. To ai wannan saka hannun da Suarez ya yi, kowane dan wasa zai iya saka wannan hannun ya da ita, ba wai saboda shi a'a ba Amerika ba ne. Ka gane, Latiniya shi ya sa wai ya fidda hannu saboda ya san ba abin da za a mai. Abu hukuncin da ya kamata a mai akan fito da ƙwallon da ya yi da hannu, an mai, an ba shi red card, kuma an ba da penalty, saboda shi a dokan ƙwallo haka yake. Ka gane, komai yana da dokan shi. Ka gane, mutane za su dinga gani kamar a cutar ne Afirka ake da sauransu. A'a, wannan ƙwallon fa kafin ma Afirka su fara bugata, akwai dokokin da ake kafawa. Referee suna da dokansu, CAF suna da dokansu, FIFA tana dokansu, duk da su ne uwa uba na ƙwallon gaba.
To baka ganin ita wannan dokoki da ake kafa su ne suke katange 'yan Afirka daga samun nasara?
Ba Wani katanga, ba wani katanga. Kamar yanzu ne in ka shiga cikin 18 aka faɗar da kai, za a hura penalty, za a baka penalty. To haka shi dan shi bature in ya faɗi, in ya shiga cikin 18 ya faɗi, za a bashi penalty. Kai dan Afirka ko dan Najeriya, an ka je shi ma ka shiga cikin 18 din shi ka faɗi, yadda ke ka faɗi, za a baka penalty. To amma in aka bashi penalty, shi kuma ya converting din nashi, ya sha nashi, kai kuma baka sha naka ba fa.
Gaskiya ne.
To kaga inda technicality yake shigowa ciki kenan. Ka gane, yanzu akwai wasan da na gani, wasan wannan, wasan Argentina ne ko Argentina da Croatia. Argentina ne da Croatia, yawa. Aka yi kuskure, gola ya yi kuskure, ya bawa ya ba yana so ya wurga wa dan wasan dan garin shi ƙwallo.
Ya cilla wa dan.
To akwai striker a gaban shi, ya cilla mai. Yanzu shi ƙwallon ma ana ganin one of the best goals a World Cup din kenan. Ya cilla wa dan Croatia striker. Shi striker kawai yana juyawa ya ga ƙwallo a gaban shi. A yanda ƙwallon take zuwa a sama, haka ya kwantar da kafan shi, ya yi volley ɗinta, Ya sa ta a cikin zare.
Ya juya ta.
Kuma ƙwallon golan ya riga ya dan fito, that means ya ɗan yi narrowing ɗin post ɗin shi, ka gane?
Da
Amma ya buga ƙwallon daga sama, yadda take zuwa bata sauka ƙasa ba, ya buga ta sama, ya buga ta haye kan golan.
Kuma ta shiga cikin raga.
So za ka duba technicality ɗin da ya amfani da shi. Za ka duba ka ga cewa za ka samu ɗan Afirka da yawa daga cikin mu ba za su iya ban ka ba su ƙwallon a ƙasa ma, ka wurga musu, ka sa musu, ka je ka ba su golan, ka ce ya je, Balantana ta zo a sama.
Ballantana kuma ta zo a sama.
To ka ganda ɗan striker ne na Afirka a wajen nan, yawancin mu na yanzu, to ina tabbatar maka sai ya nemi ya tara ƙwallon ya saukar da ita ƙasa.
Ya ajiye ta tukunna.
Kuma yana saukar da ita ƙasa, ko golan ya fito ya zai tare shi, ko kuma ɗan baya ya zo ya cire ƙwallon.
Ko ɗan baya. To amma idan muka ce haka ne,
Ka gane, technicality din ne, babu equality a ciki. Sun fi mu. Na ɗaya, sun fi mu sauri. Saboda mene? Saboda suna fara wasan kafin mu. Sun fi mu preparation. Kamar yadda ake preparation yana nuna kafin ma yaro ma ya girma ya wani ƙarfi a kasusuwan shi gaba ɗaya, an riga an yi training ɗinsa komai da komai.
An fara tun daga asali kenan.
Kuma ba kamar yadda muke a Afirka ba, in defender ne, tun yana yaro ana training ɗin shi akan defender.
A nan za a
In gola ne, tun yana yaro ana training ɗin shi as gola. In striker ne, tun yana yaro ana koya mai yadda za a dinga buga tun ragan dan ƙarami za a kawo mai, ana faɗaɗa shi, yana girma ana faɗaɗa shi, ana nuna mai yadda za a yi ya buga da kai, ya yi da kafa, ya yi da cinya, ya yi da yani komai ake nuna musu yadda ya kamata a takassus, yani khas kawai ake nuna musu straight.
Sannan har ya kai Har ya zama ƙwararre cikakke a wannan fanni.
special yadda Abun yadda zaka ga mutum ya kware, shi yasa zaka gansu they are very very perfect akan yadda suke, almost perfect akan yadda suke abubuwa.
To amma idan muka duba, coach, Akwai da yawa daga cikin masu horar da 'yan wasa na ƙasashen Afirka, musamman a Shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa baki ɗaya wadda take wakiltar ƙasa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya.
Mu kuma ba haka bane. Na'am.
Da yawa daga cikin, misali kamar Najeriya, zaka ga masu horar da 'yan wasa nasu duk Turawa ne. Shin ba su ɗauko irin wancan abun na ƙwarewa da suke da shi wanda suke koyar da nasu ba, sun cicciɓo sun kawo nahiyar ta Afirka?
Na'am, Turawa. To kaga Matsalan ku kenan da muke faɗa. Yanzu shi wannan baturen da ka ɗauko shi, ka ba shi contract ɗin shekara 2. Eh, ka ba shi contract ɗin shekara 2. Shi kuma wannan su abin da suke a can ƙasashen su suna yin shi ne tun daga rayuwar yaro tun da aka haifi yaro.
Wato tun daga farko.
Tun daga farko, babu wani maganan adadin contract ɗin da ake ba su, suna nan ne kawai permanent, aikin su kenan. Shi kuma wannan da ka zo da shi, ka ba shi contract ɗin shekara 2. A shekara 2 nan players ɗinka wani yana Russia, wani yana Belgium, wani yana Portugal, wani yana Ghana, wani Sun rarrabu.
Sun rarrabu dai.
Haka zai dinga ya nemo wannan, ya laggato wancan, ya zo da wannan, ya zo da wancan, ya buga friendly match saboda ya ga waye ya fi kwarewa, waye ya fi dacewa da sauransu. Ka gane? To bayan haka kuma akwai matsalan da yake samu shi kanshi wajen su ainihin ma waɗanda suka bashi aikin, na cewa akwai irin wannan cewa ai zan fi so a tafi da nawa da sauransu. Ka san dai ba ma rasa irin wannan abubuwa.
Wato dai akwai son kai shi ma a ciki
Sorry to say. To ka gani, to zai iya yiwuwa ka ga akwai mutumin da yana da kyau sosai, ba a nuna mai ba, sai a je a nuna mai wanda bai kai wannan din ba.
Amma sai a kawo ɗan alfarma.
Ka gane? To kaga duka wani abubuwan shi ba zai sani ba, za a dai nuna mai kawai cewa to ai wannan wa'annan ne suke nan. Ka gane?
Shi bai san da wancan ba.
Bai san da wancan ba saboda ba a nan ya tashi ba.
Da haka da su zai yi amfani.
Kuma shekara 2 kuka bashi. Shekara 2 kuka bashi. In kun bashi shekara 10, kuka ce me ya zo yi shekara 10, to shekara 10 Kila a iya samun canji, kila a iya samun canji.
Wato kila a samu canji. To bari mu dawo
In kuka daidaita yanda kuma za ku tafiyar da wajen assisting din shi, saboda wani lokaci assisting din shine yake samun matsala, ba wai shi wanda yake saman ba.
Ba shi na can sama ba.
Ka gane ko?
Na'am.
To haka abu yake.
To masha Allah, Isasko.
Na'am.
Idan muka kalli yanayin yadda wasan ƙwallon ƙafa yake tafiya a faɗin duniya baki ɗaya, muka tsallake kan World Cup, za mu ga cewa akwai 'yan ƙasashen Afirka da dama waɗanda suke buga ƙwallon ƙafa nan a da yawa daga cikin ƙasashen yankin Turawa ko yankin Amerika da sauransu, wanda kuma a can ɗin suna taka rawar gani, ba kuma tun yanzu ba.
Haka ne.
Idan muka waiwayo koda na kwana-kwanan nan da suka wuce, kamar irin su Samuel Eto'o da sauransu, duk 'yan Afirka ne, kuma sun je sun taka ledan nan a can, sun kuma yi ƙwallon nan. In muka kalla na yanzu waɗanda suke faruwa kamar su Ahmad Musa, duk suna ƙwallon nan a can, kuma a yanzu din a can ɗin suna yin abin arziki. Shin a gida ne ba sa iya daurewa su kawo wani abin arziki sai a can, koya abin yake?
To, kamar yadda babban coach ya faɗa, wato mai gidanmu, kaga rarrabawa ake yanzu. Kamar yadda ya yi bayani cewa su Turai can dama can tun yaro yana ɗan yaro ake yi mai ake koyar da shi, ake nuna mai komai da komai.
Zai zama ga inda aka sa shi, ga abin da ake koya masa.
Yawwa, mu kuma a nan a Afirka za ka je ne ka haɗu da wani ɗan Rasha ne, wani ɗan Belgium, wani ɗan
Wato 'yan ƙasashe daban-daban.
ƙasashe da yawa za ka haɗu da. Kawai za ka je ne sai abin da Allah ya taimake ka da abin da ka zo da shi za ka bayar gudunmawa a wajen. Idan ka dawo gida kuma sai ka zo ka haɗu da mutane daban.
Duk imu-imu ne kenan.
Wayancan ka san su, kuna buga shekara ɗaya. Wayannan kuma maybe a shekara bai fi a kira ku so ɗaya ko so biyu ba. In kun zo so ɗaya ko so biyu na mai fi ku kwana 3 a camp ku ɗan yi training ba, ba za ka iya gane kafan waye kafan waye ba. Ba za ka iya gane wannan in na bashi passing da ƙarfi zai ɗauka, wannan in na bashi ba zai iya ba. Amma a wancan club ɗin naka da yake kana daɗewa, ka san kowa.
Ka san kowa.
To kaga wannan babban bambanci ne. To sannan kuma idan muka zo gida, kamar yadda coach ya faɗa, wallahi a Najeriya babban yana daga cikin babban matsalan da muke kuka da shi kullum. Idan aka zo Najeriya a kira ka, wai an kira ka cewa ana kira ka national team, ka zo. Idan ka zo national team, su wa'annan masu gudanar da abubuwa akwai dokokin da za su sa maka kai kanka dan ƙwallo wanda zai zama takura ne a gare ka. Sannan shi mai koyarwa ma, shi ma akwai dokokin da za a sa mai wanda ya khalafa akan ƙwallo. Shi sa kullum FIFA take cewa ba ta son a dinga sa mata siyasa a cikin ƙwallo. Su kuma sai sun sa siyasar nan.
Wato saka wannan siyasar yana ɗaya daga cikin abin da yake daƙile al'amura.
Yana da cikin abin da yake lala Sosai ma kuwa. Da a ce za su sa kishin kasan, kishin kasan za su sa a ɗauko wanda ya iya, ko da ba a waje yake ba, ko da a cikin gida yake bugawa, in dai an tabbata ya iya, A ɗauko a sa shi.
To a gurguje Isasko, wace iriyar shawara za ka bayar a dunkule kuma a cura ɗan ƙaramin lokaci?
a ba shi dama. Shawara wa Afirka ko kuma wa Najeriya ko kuma
wa Afirka gabaki ɗaya, ta yadda za su ciciɓo wannan World Cup ɗin, wato cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya, wata su kawo shi Afirka.
To wallahi shawara zai yi wahala dan gaskiya, saboda me? Mu a Afirka dan muke, kuma mun ga yanayin da Afirkan take. In dai har aka ci gaba da wannan tafiyan, ba za mu gyara ba na Afirka nan. Don abin da zaka duba shine ko gasan kallon kafan Afirka na inda ake kira Champions League na Afirka, wani ma bai san ana yi ba saboda ba shi da kyau. Tsarin babu kyau, asalin masu gudanar da abun ba san me suke yi ba. Ko ƙwallon, kamar yanzu shawarar da zan bawa Najeriya, duk da dai na ga wannan shekaran an gyara Premier League na Najeriya, ko wajen biyan kuɗi da ake biyan mutane, wallahi a nan ma ana shan wahala.
wato sai an ɗan To bari Tsaye da kai anan in koma wajen Coach Aziz.
wani zai yi shekara ba a biya shi ba. Yawwa.
Coach Aziz, cikin sakan 10 zuwa 20, yau shekara 88 ana yin gasar da fara gasar World Cup, wato cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A dunkule, wacce shawara za ka ba wa nahiyar Afirka domin wata rana su kawo kofin nan nahiyar nan?
Wallahi kawai to an ce in mutum yana yin abu kaga yana tafiya da kyau, to kai ma sai kai ƙoƙari ka ga me yake yi kafin yake tafiya da kyau, kai ma sai ka Ka kwaikwayi abin da yake yi.
Sai ka kwaikwaye shi.
To in ka duba yadda Turawan suke yin abubuwan su, suna farawa ne daga farko, ba sa tunanin a'a su yi abun rush hour, ba sa yin shi da ba sa sauri, suna approaching abun, suna bin shi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Wannan team din Germany da kake gani yanzu haka da suka fita daga World Cup din, team din shekara 12 ne da ya wuce, kuma yanzu haka sun ci musu World Cup kuma sun ci musu Europe Cup at the same time.
Duk su kaɗai.
Kafin yanzu haka duk su kaɗai. Ka gani? To kaga shekara 10 aka ce maka suna planning din wannan team din, kuma ai hadaf ɗinsu ya biya saboda sun ci World Cup kuma sun ci Euro. Ka gani? To in damuwa za mu koma irin wannan abu, mu duba menene ba mu yi ba da kyau, menene ya kamata mu yi, mu koma mu duba menene su suke da kyau da yake sa suke ci gaba, especially wajen league ɗinmu, to komai zai dinga tafiya daidai, tunda league shine uwa uba. In league ɗinka yana da kyau, in league ɗinka yana da kyau, to komai zai yi kyau, players ɗinka za su yi kyau, komai da komai. To inda za mu koma wannan abin, sai ga komai zai tafi daidai insha Allah.
Masha Allah. Muna godiya sosai sosai, Coach Aziz.
Na'am.
Isasko, Muna godiya matuƙa gaya.
Na gode sosai.
Mun gode.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin namu na wannan lokaci, a inda muka bakunci Isa Hussein Hussaini Isasko da kuma Abdulaziz Muhammad, babban coach na Al'ahli da ke nan Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan. A madadin gidan TV na New Africa, sai kuma ni da na jagoranci shirin, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.